Gwamnan ya bayyana haka ne a ranar Talata yayin ƙaddamar da sayarwa da rarraba taki a birnin Gombe, inda ya ce matakin na daga cikin dabarun gwamnatin jihar na tabbatar da wadatar abinci da kuma rage wa manoma nauyin tsadar kayan noma. Ya bayyana cewa gwamnatin jihar ta siyo ton 12,000 na takin NPK, wanda ya daidai da buhu 240, a farashin naira 65,000 kan kowane buhu. Sai dai ya ce gwamnatin ta yanke shawarar rage farashin da kashi 50 cikin 100 domin tallafawa manoman jihar.
Yau kaman sauran shekaru mun zo mu kaddamar da sayar da taki, kuma mun tabbatar da cewa harkar noma da kiwo su ne dai ƙashin bayan tattalin arzikin mutanenmu, kuma da shi muka dogara domin mu samu tsaro na wajen abinci da kuma zaman lafiyarmu. Kuma noma ba za ta yiwu ba a yanzu dole sai da harka irin ta taki da taraktoci da kuma an yi amfani da zamani da kimiyya. Taki ya zo zai isa har ga mazaɓu, ga akwatunan zaɓe cikin mutane. Lissafi zai kai 60,000 da wani abu, kuma taki na gaskiya. In kana da mai araha, ka ya fi son mai araha, ka je ka saya. Amma wannan gwamnati ta zabje kuɗi, an mai da shi rabin kuɗi, 32,000 ya isa ga akwatin zaɓe. Ya zo bisa tunatarwa da buƙata da muka nuna, an ɗauki hanyar nan za a yi super highway ya haɗa mu da Biu ya tafi Maiduguri. Yanzu ana aikin wanda zai haɗa mu da Bauchi ya kai mu Jos ya kai mu abu nan, za a ba da shi ma. A dalilin wannan gurin da kuma ganin dacewan ya kamata, na ce hanyar nan bypass ta koma ta bi ta wannan gandun, ta bulla ta Kurba, ta bi ta can, ta bulla Kwada, kilomita 32 ne. An faɗaɗa gari da kuma zamani. In aka yi wannan, gwamnatin jiha kuma ta ɗauki ɗaya hannun a haɗa da hanyar koma nan, shikenan gari ya buɗe.
Matakin ya samu karbuwa daga manoma da masu ruwa da tsaki a fannin noma, waɗanda suka bayyana cewa rangwamen zai taimaka wurin ƙara yawan noma da rage matsin kuɗaɗen da ake kashewa wurin samar da amfanin gona a jihar Gombe da ma Najeriya baki ɗaya. Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV, daga Gombe a Najeriya.